A da kwata-kwata muna gane, muna duba kamar da babu hanyar sadarwa, mun ɗauka yanzu ne ake hanyar sadarwa. Dalilin me? Saboda an ga waya. Wata yanzu 'yar shekara 30 ta ɗan wayi gari, 25, 26, ta zo ta samu wannan wayan, gani take ai haka duniyar take. Ba haka ba ne. Tuntuni muna da traditional way of communication. Akwai method, akwai sako ta bakin mutum, ta fata da fata, kamar da faɗa. Idan yin zan sako, da Allah malama, dan Allah taimake ni, malama ta san da ita nake yi. Haka ne? Idan na duba, da Allah yar agajin can wancan, da Allah zo mana, sako nake bayarwa, kin ji me nake cewa? Haka ne? Yanzu an bani mic, ina magana ne da mutane kusan 100 nawa nan gurin. Haka ne ko ba haka ba ne? Sannan akwai rubutun hannu. Ina zaune a nan, mutane da yawa suna ta rubutu, ana kawowa a bani, sako suke bani. Haka ne? Mun communicating, kun yadda mun communicating. Sannan akwai kuma ƙuri'a ko ƙara. In za a yi kaman communication, ana iya yin ƙuri'a a jefa, a ce duk wanda ya ɗauka shine an communicating da shi ko.